Assalamu alaikum ‘yan uwanmu na ciki da na waje, ‘yan uwanmu Hausawa. Abin da nake so na yi magana a kan shi ba abu ne ba, ba komai ne ba, ni ba koman komai ne ba a tare da ku, amma akwai abu ina so in yi magana a kan shi, kamar irin wannan harkar tamu ta nan, a nan wannan baladin namu, a wannan ƙasar tamu, Sudan. Hausawa ba sa jin daɗi, ba sa yin yanda suke so. Kuma ba komai ne yasa ba sa yin yanda suke so ba, illa akwai wata illa ‘yar ƙarama wadda take tasowa daga gare mu, kuma ba komai ne yasa take tasowa ba, illa rashin tallafi daga manyanmu. Yanzu a nan Sudan, kamar irin harka ta fina-finai wadda take fito mana daga Najeriya, kamar harka ta waƙoƙi wanda suke zuwa mana daga Najeriya, muna jin me suke cewa kuma muna yarda da abin da suke cewa. Kuma duk abin da suke yi muna gani, ba komai ne ya sa wannan abin mu mun ɗauke shi kamar saƙo ne. Wannan saƙon da muka ɗauka suna kawo mana shi, ba komai ne ya sa suke kawo mana shi ba, illa don su gwada mana halayya tasu ta can yanda suke zama. Mu ma kuma ya ci mu ma mu ringa ɗan maida musu da dai ko ma ƙaƙa ne dai daga ciki. Saboda in muka ce mu za mu yi shiru da wannan, ba za su ji daɗi ba, saboda su a hakan ba su san halin da muke ciki ba. Eh, mu a nan ba mu sami yanda muke so ba, saboda ba mu sami ilimi yanda muke so ba, yanda za mu bunƙasa mu tashi mu yi abin da muke so. Amma duk da haka da Allah ya yo mu, ya yo mu kama yanda suke haka mu ma muke. Su a nan ana danne mana kayi ne, kuma bayan danne mana kayin da ake yi, iyayenmu su ma suna ƙara danne mana kayi, saboda ba sa tallafa mana a abin da mu muka ɗago muna so mu yi. Kawa misali haka nana, yaro ya fito iya da abu a kansa iya so ya yi shi. Kama ya taso iya so ya koyi waƙoƙi, ya ringa waƙoƙi. Sai ya rasa tallafi daga iyayensa. Ya rasa tallafi daga gun kowa. Wannan magana ba komai ne ya sa na faɗe ta ba, illa so nake mu ma a wannan harkar, mu ma mu samu ɓangare namu daga ciki, mu dinga yi, mu ma muna isarwa da ‘yan uwanmu saƙo. Kama ɓangare na harkar fina-finai, a wannan gari namu ko kuma a wannan ƙasa tamu ta Sudan, Hausawan Sudan suna da ragba kuma suna da wa yake, suna da ƙarfi sosai a kan harkar fina-finai ta Hausa. Suna da ƙarfi a haka, kuma kowa iya kallo, kowa iya so. Akwai da yawa, wannan iya so ya ce shi iya so ya zama Adam A. Zango, wannan ya ce iya so ya zama Ali Nuhu, wannan iya so ya zama Hamisu Breaker, wannan iya so ya zama, duk dai gabaki ɗayansu dai. Kowa iya so ya zama hakan, amma ba komai ne yasa ba zai iya zama hakan ba, illa rashin tallafi daga manyanmu. Ba mai taimaka mana, babu taimako. Abin da nake so, su can da suka ɗauke shi, bayan sun ɗauke shi harka ce ta tura saƙonni ga ‘yan uwansu, banda haka sun ɗauke shi sana'a ce suna yi. To me zai hana mu ma mu yi ta sana'an nan? Me zai hana? Mu ma ya kamata mu ma mu ɗauke ta kamar sana'a ce, mu dinga yi. Na sama da mu su tallafa mana. Muna so su tallafa mana, su ɗaga mu, mu ma mu ɗauki namu ‘yancin, mu ringa ɗaukan kanmu, saboda matasa da yawa a nan Sudan ga su nan sai yawo suke, ba abin da suke yi. Su ba ilimi ba, su ba aiki ba, su ba komai ba, suna nan sai yawo suke. Mutum ya ɗan taso daga ya ɗan girma, ya ɗan yanda zai yi aure zai yi, ya tashi ya yi aure, yara sun haɗu a kan shi, yana abu da yawa ya haɗu a kansa, abin da yake ɗan tasowa ma iya so ya yi shi, ya ɗauke shi sana'a a kan shi, ya baje daga kan shi. Duk wannan ba komai ne ya kawo haka ba, illa rashin tallafi daga manya. Da a ce manyanmu za su ji roƙonmu da muke yi, mu ma su ɗauke mu, su dinga ba mu ‘yancinmu, suna ɗora mu. Kawa idan yaro ya ɗan taso da wani abin, iya so ya gwada shi, iya so ya zama Adam A. Zango ko kuma iya so ya zama Hamisu Breaker, sai a tallafa mai, a tallafa mai, a ba shi ɗan girma kaɗan. Idan aka taimaka mai kaɗan kaɗan, sai a ga an yi sama. A wannan saman da za a yi, sai ka ga shi ma wannan yaron ya ɗaga, shi ma ya samo wani na ƙasa da shi ya taso, ya biyo shi, zai ɗaga shi, shi ma ya yi sama da shi.
Kaɗan kaɗan har duniya ta san ku, kuma kuna nan. Ba wai mu yi shiru ba, kawa ba ma nan. Wa'annan jajayen kunnen da kake kallo, ba abin da za su mana a Sudan. Su suke riƙe da hukunci, mu ba ma son hukunci, ba ma son hukunci. Saboda mu ba mu yi ilimi ba, ba a ba mu harka yanda za mu yi ilimi ba, ba a ba mu 'yancin da za mu yi ilimi ba. In mun yi ilimin ma ba a inganta mu. Da yawa suna nan, ga su nan, suna da shahadodi, suna da ba abin da ba su da, amma ba a inganta su. Duk me ya kawo wannan? Duk rashin tallafi ne daga manya. Abin da nake so, ina roƙonku manya, don Allah idan yaro ya taho da wani abun, iya so ya gwada shi, shi ne. Kawa iya so ya gwada ta ɓangare na fina-finai, iya so ya gwada shi ɗan dirama ne, ko kuma iya so ya gwada shi mawaƙi ne, ko kuma iya so ya gwada, zai gwada ya yi wani abun, a tallafa mai. Ba a sunkuyar da shi ba, a dinga kushe mai abin da ya yi. Idan ana kushe mai, yau in ya yi aka kushe mai, gobe ba zai yi ba. Amma in dai ya yi da daidai lokaci ɗaya, aka tashi aka ba shi lambar yabo, aka tafa masa, aka tallafa masa a wannan abin da ya yi, ba zai sauka ƙasa ba, ba zai daina abin da yake ba. Kuma kaɗan kaɗan wataran sai labari. Saboda su ma wa'ancan ɗin da suka tashi har suka yi suna a duniya, su ma da hakan suka tashi. Amma duk da haka an ce dai kushiya ita ma taki ne na nasara. Abin da nake so da ku iyayenmu na nan Sudan, ina so ku tallafa 'ya'yanku, ku tallafa duk wani wanda yake da abu iya so ya yi shi, iya so ya ɗaga, ya yi shi, kamar harka ta fina-finai ko kuma harka ta wani abu ana ce mai kwaikwayo, a tallafa masa. Idan aka tallafa masa, wataran sai labari, wataran sai labari. Duk da haka, mu mun fito muna da ƙungiya tamu muna yin ta. Ba wai ita ƙungiyar nan sabuwa ce ba, jimamma ce ana yi, ana gwabza a ita. Kuma muna nan, ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muna tashi muna ƙoƙarin yanda za mu yi, mu ga mun isar da saƙo, mu ga kuma an san da mu, kuma mu gwada mu mun fito. Kuma mu gwada mun ɗauki wannan harkar ba komai muka ɗauke ta ba, illa muna so mu kwaikwayi 'yan uwanmu na Najeriya. Muna so mu kwaikwaye su don mu gwada musu mu ma muna son abin da suke yi, kuma su ma don su san eh mu ma muna so. Ko dan da yake ba du ne ba suka san mu a wannan ƙasa. Akwai wa'ansu sun san da mu, kuma suna zuwa mana, muna zuwa musu. Da yawa suna zuwa. Amma abin da nake so, na fi so dai saƙon nan dai kama da su ma suna turo mana, ya zama mu ma muna tura musu irin namu saƙon. Su gani. Na san in suka gani ba za su kushe ba, saboda su ma sun san wannan abin da aka yi saƙo ne. Kuma a cikin labarai da suke yi sun ba da da yawa, sun kawo da yawa. Mu daga cikin namu mu ko ɗaya ba mu ba da ba. A cikin harka in dai aka zo ta nahiya ta wata, ta wani abu ana ce mai ba da labarai ko kuma harka ta labarai kamar tarihi hakan nan na kakanni, daga can ya fito, kuma su ma sun fito da shi daga nan. Amma mu namu na nan yanda muka taso muka shigo wannan gari muka yi ƙanda muka yi har muka taso, ba su sani ba. Abin da nake so da ku 'yan uwanmu, ba na yi wannan abin ba don na tsokani wani ko kuma don na zagi wani ko kuma don na ba wani haushi. Na yi shi illa don in gwada muku cewar wannan abin da ake yi daɗi gare kuma da gaba zai zama mai daɗi abin da ya fi haka ma. Ina so manya, manya-manyan namu na nan, mun san muna da su saboda ba su san da mu ba. Amma ina so in ba da wannan bidiyo, ba komai ne yasa nake so in ba da shi ba, illa ina so don su san da mu, su san mu ma muna ba da ƙarfin gwiwa akan irin wannan diramomin da suke yi, kuma akan irin ababuɗan da suke yi, kuma mu ma muna so mu dinga koya muna yi, don saboda aikinmu ne harkar kwaikwayo ta fina-finai ko kuma harkar kwaikwayo ta dirama. Muna so mu yi haka ba don komai ba, illa don mu ma mu gwada, mu ba da iya abin da yake kanmu, mu fiddo shi, mu ga mu ma mun nishaɗantar da 'yan uwanmu na nan ko kuma na can. Ina so in gwada muku jama'a, ban yi haka ba Don in tsangwami wani ko in zagi wani. Na yi haka ba don komai ba illa don in gwada muku halin da muke ciki a nan Sudan. Muna cikin hali ba na jin daɗi ba. Mu ba mu da ilimi, ba mu da komai, amma mu muna son kwaikwayon wannan harka, muna so mu dinga wannan harka. Muna so mu dinga yi. Ku yafe min wanda na masa laifi, kuma saƙona daga manya, don Allah ku dinga tallafa yaran da suke da abin da za su yi akan wannan harka. A dinga tallafa musu don su yi, su ɗaga su ma. Za a ji daɗin haka. Na gode.